السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da kowa, mai kowa da komi, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba sai don tunasar da junanmu wato akan abin da ya shafi addininmu na wato musulunci. Za mu yi takaitaccen raddi wanda na masa take da tattaunawa da wato masussuka. Wato wannan mutumi wanda ya kasance yana yaɗa da'awar aiki da Alkur'ani zalla da watsi da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk ingancin hadisi a ko'ina ya zo, wato yana faɗa da shi, yana lankwasa ma'anansa, yana lalata ma'anansa, yana ɓatawa. Wani abin baƙin ciki, ‘yan uwanmu ustazai masu da'awa wa kiristoci da maguzawa waɗanda suke shiga ƙauyuka da gararruka suna zagawa. Kusan wannan mutumin ya zama masifa wa'annan mutanen. Galiban musamman masu tattauna da kiristoci. Yanzu wa'annan fastoci da kiristoci ba su da wani babban masdari, ba su da wani babban masdari na yaƙan musulunci irin masussuka. Daga wa'annan masu wa'azinmu sun je za su kira su zuwa ga addinin musulunci, sai su ce a ai ga hadisi na dubu kaza a Bukhari ya ce annabinku kaza kaza, ga hadisi na kaza a Muslim ya ce annabinku kaza kaza. Kusan wannan abin da yake yin sai ya zamanto wato ya toshe su masu ƙoƙarin shiga musulunci, ya toshe su a shiga wato musuluncin nan. Sai ya zamanto wato yana taimakawa fastoci gurin yakan addinin musulunci. To dama waɗannan haka ire-irensu ake kawo su, wasu ɗaukar nauyinsu ake yi, ɗaukar nauyin shi aka yi, wallahu alam, Allah shi ne mafi masani. Amma ire-irensu da dama ɗaukar nauyinsu ake yi. Akwai ubangidansa mu Buba Marwa Mai Tatsi ne, kowa da ya ga bala'in da ya kawo ƙasanmu, ya kawo musiban da ya kawo ƙasanmu. To kusan shi ma yanzu wannan hanyar Buba Marwa Mai Tatsi ne, kusan wannan hanyar yake bi. Aiki da zallan Alkur'ani mai girma, wanda duk wanda zai yi riko da zallan Alkur'ani mai girma, wallahi tallahi batacce ne. Ba musulunci ba ne a gabansa, kuma ba musulunci yake so yi ba. Kuma ko ya sani ko kar ya sani, wato yana taya abokan gaban musulunci faɗa ne da musulunci. Akwai bidiyon sanda za mu tattauna da shi a kai, za mu sanya shi, ‘yan uwa sai ku fahimce shi da kyau. Za ku fahimci dalilin da ya sa wato yake yakan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da ya sa yake sukan su Bukhari da Muslim shine dalili a cikin wannan guntun clip ɗinsa. Na farko murakkab ne, jahilun murakkab, la yadri wa la ya'lamu annahu la yadri. Bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Da irin wannan jahilcin san ya zo yake ƙoƙarin ɓata mana addinin mu wato na musulunci. Bari mu sa bidiyon, za mu bi shi daki kan daki, za mu tattauna da shi a cikin bidiyon sannan.
To ni Yahaya Masussuka na inganta wannan hadisin yau, tunda dama malamai ne ke inganta hadisi.
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda suka taba inganta hadisi duniya ba annabi ake kai mawa ba sannan ya rasu, balle a kai mai a ce wannan hadisin naka ne kai ka wadi ko ba kai ba ne.
Gaskiya ne.
Sahabbai ma sun kare, ba su ake kai mawa ba a ce wannan hadisin da gaske ne daga annabi yake, su ma lokacin da aka kirkiri wannan rubutun hadisin babu su. Haka tabi'ai ma sun kare. Kenan malamai su ne suke shiru su ce to wannan hadisi kawai ya kamata a inganta shi. Ba annabin ake kai ma ba a ce bi ba kaga naka ne ko ba naka ba ne, don ya rasu lokacin.
Ƙwarai.
Abinda su Imam Bukhari suka kenan da Muslim. To ni a musu ka wannan hadisin da suka ce ƙarya ne, ni na inganta shi yau.
Madalla.
Yau kowa ya tabbatar, yau 14 ga watan 10 shekara 2025, wannan hadisin na cikin Musnad wanda aka ce shi hadisin cewa ya duk hadisin da aka kawo to a zuwa auna shi da Qur'ani.
In yayi daidai da abin da ke cikin Qur'ani, to shikenan wannan hadisi ya inganta. In kuma bai yi daidai da abin da ke cikin Qur'ani ba, to bai inganta ba. To in dai magana inganci ne wannan hadisin, tunda ya ce a auna da Alqur'ani, ni na inganta shi daga yau.
Gaskiya ne.
Tunda malamai ne suke inganta, ni ma kuma ko ka ki Allah malami ne, tunda na haddace Qur'ani.
Gaskiya ne.
Duk bala'in kiyayyen mu da kai, wallahi tallahi ka gama kiyama, wallahi tallahi sai saka kallon ka ce jahili.
Gaskiya ne.
Dan cikin jahilai ana lissafa, ba taba lissafa ma da cikin Qur'ani ana.
Jayyid, wato wa'annan maganganun sa akai ne za mu tattauna. Wanda a cikin wa'annan maganganun sa duka duka magana ce ina ji ta minti 1 da saƙon 17. Amma maganganu da yi manya-manya na jahilci, wala sun kai a sashi a masa kabbarori wato na gawa. Sun kai a sashi a makara a masa kabbarori na gawa. Wala sai yanzu na gano abin da yasa yake faɗa da hadisan annabi. Za mu bi shi sala-sala, za mu fito masa da karatu. Mabiyansa da shi kansa in Allah ya sa sun gane falillahi alhamd. Idan ba su gane ba kuma ba wanda ke cuta sai kansa. Bari mu bi shi gaba.
Ya haya masu suka na inganta wannan hadisin yau. Tunda dama malamai ne ke
Ya ce ya kawo hadisi ne, ya ce shi Yahaya Masussuka ya inganta hadisin nan yau. Tunda malamai ne suke wato inganta hadisi. To mu ɗan tsaya kaɗan akan wannan kalman sa. Bari mu maimaita magana.
To ni ya haya masu suka na inganta wannan hadisin yau. Tunda dama malamai ne ke inganta hadisi.
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda suka taba inganta hadisi duniya ba annabi ake kai ma ba sannan.
Ya ce shi ma subhanallah. Ya ce shi Yahaya Masussuka ya inganta wannan hadisin yau. Ya ce ai tunda malamai ne suke inganta hadisi kuma shi ma malami ne don ya haddace Qur'ani. Don haka shi ma ya inganta hadisin nan yau. To mu tsaya akan wannan. Mi wato tsayuwa akan wannan kalman da ya faɗa. Wannan kalman da Masussuka ya faɗa magana ce ta madaran jahilci da rashin hankali da hauka da ƙoƙarin ɓata addinin musulunci. Da farko da ya ce shi ya inganta wannan hadisin, dama haka ake yi, a ci a ƙoshi, ka ci shinkafa da wakenka ko ɗan wakenka kawai ka fito ka ce ka inganta. To wannan shine babban dalilin da yasa yake zagin su Imamul Bukhari. Wannan shine babban dalilin da yasa yake cin mutuncin su Muslim. Shi a irin haukansa da jahilci ya da su Muslim kawai suna zaune a ɗaki ne suka ce mun inganta. Bukhari na kwance akan gadonsa ya ce mun inganta. Kamar yadda gashi nan shi ya ci shinkafansa da wake, ya sha gilashinsa tabarau da babban garansa, wai shi ma ya inganta. To dole ka zo ka karyata. Idan kana da wannan coronavirus a kwakwalwanka, dole ka karyata hadisan su Muslim, dole ka karyata su Bukhari. Yau idan da su Bukhari a gida suka kwanta, su Muslim, su Abu Dawud da Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Imamu Ahmad, Imamu Al-Baihaqi, wato so da sauran malaman hadisi, idan da a gidan suka kwanta suka ce sun inganta, ai da mu za mu fara karyata su. Da mu za mu fara karyata su. Alhalin ba haka ba ne. Ka je ka bincike Imam Bukhari. Shin Imam Bukhari hadisan da ya rubuta a cikin Sahih Bukhari a cikin garin su Bukhara ya tara su? Ba a cikin garin su Bukhara ya tara su ba. Shin a yankin sai ya tara su? Ba a yankin sai ya tara su ba. Imam Bukhari babu gurin da bai zaga ba gurin neman hadisi. Garinsa Bukhara, ya bi ƙauyukan gefen garin Bukhara. Bayan ya gama zaga ƙauyukan gefen garin Bukhara, ya fita ya fantsama ya shiga duniya. Ya tafi yankin Hijaz, ya shiga Makka da Madina, ya fita yankin Iraq, ya shiga Bagadada, ya shiga wato Kufa, ya shiga Basra, ya tafi can ɓangaren Masar, ya shiga ɓangaren da fadoki, wasunsu da ƙafa suka ringa wa'annan yawon suna tattaro hadisan nan. Duk da suka ji malami akwai hadisin annabi a ƙirjinsa sai da suka tafi gurinsa sai Imamul Bukhari. To amma yau kai da yake in menan jahili ne, jahilun murakkab, la tadri wa la ta'lamu annaka la tadri. Kana zaune a falonka cikin fanka, ka ci shinkafanka da wake, ka kwashe ka inganta. To inda da irin haka ne masu suka, ai da duk hadisan annabin Allah da duk mun karyata su. To wannan datti da ke cikin kwakwalwansan wato ita ce ta sa yake faɗa da hadisan annabin Allah. Shi a tunaninsa su Bukhari kawai suna zaune a ɗakin su ne sun ci sun ƙoshi, wato suka ce sun inganta ko sun raunana. Alhalin ba haka ba ne. Shi yasa rihila ta tafiya neman hadisi kusan akwai littafai dan wannan ma aka yi su, a nuna maka yawon da malamai suka yi gurin neman hadisi. Akwai malaman da sun rubuta tarihin malamai ne da suka ringa yawo suna su je gari kaza gari kaza. Yanzu idan ka ɗauki tarihu Bagadad na Khatibul Bagadadi, Duk wani malami da ya shiga garin ko ya rayu a garin ya yi yawon hadisi, sai da ya kawo tarihinsa. Ka ɗauki Tariku Dimashq na Ibn al-Asakir, kusan mujalladi 70, shi ma waɗannan. In ka ɗauki irin Siyaru a Alamin Nubala, wato na Zahabi, irin su Asadul Ghaba, duka irin wa'annan littafan sun nuna maka yinda malaman nan suka ringa yawo suna taro wa'annan hadisan, su je gari kaza, su je gari kaza. Shi yasa Amiru Sha'abi, Allah ya ji kamshi ya ramishe shi, lokacin da ya ba da wannan hadisin, hadisin Abi Musa da ke cikin Bukhari da Muslim, thalathatu lahum adrani, rajulun min ahli alkitabi amana bi nabiyhi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Yace mutum uku suna da lada wato biyu, nau'in mutane uku ladan su biyu ne. Na farko ya ce rajulun min ahli alkitabi amana bi nabiyhi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Mutum da ke cikin ahlul kitab, Yahudu ko Banasari, yayi imani da annabinsa, misali ya bi Annabi Musa, ya bi Isa, sannan da Annabi Muhammad ya zo ya imani da shi. To manzo Allah ya ce wannan lahu ajran. Irin su Abdullahi bin Salam sun yi imani da annabawan baya, sannan suka zo suka yi imani da Annabi Muhammad. To manzo Allah ya ce wannan lahu ajran. Sai manzo ya ce wal Abdul mamluk idza adda haqqa Allah wa haqqa mawalihi. Sai ce da kuma bawa wanda aka mulke shi, aka mallake shi, a lokacin da ya ba da hakkin Allah, yana kula da hakkin Allah, sannan kuma yana kula da hakkin ubangidansa, shi ma ladansa biyu ne. Sai maza ya ce wa rajulun kanat indahu amatun fa addabaha fa ahsana ta'dibaha wa 'allamaha wa ahsana ta'limaha thumma a'taqa fa tazawwajaha falahu ajran. Maza ya ce da mutumin da akwai baiwa a hannunsa, ya ilmantar da ita, ya kyautata ilmantar da ita, ya ladabtar da ita, ya kyautata ladabtar da ita, sannan ya yanta ta, ya aure ta, wannan shi ma ladansa biyu. Amiru Sha'bi da ya gama ba da wannan labarin wa ɗalibin sai ce a atainaka ha bi ghairi shay'in, gashi kai kana zaune yanzu a gabana na baka labarin wannan hadisin, kad kana yurkabu fi ma dunaha ila Madina. Yace alhalin wannan riwayan da na ɗauka na baka kyautanta, akwai riwayan da bata kai ta ba, mukan hau abin hawa mu tafi wani gari mu je mu karɓo shi. A haka suka tara hadisan nan. Mutum zai tashi daga gari kaza, kai akwai lokacin da fa malami akan hadisi ɗaya, bincike akan hadisi ɗaya, sai je garurruka biyar akan raƙumi, tafiyan watanni ko doki. Idan ka ɗauki Shu'uba, hadisin Abdullahi bin da aka gina aka nasabta shi Abdullahi bin Ata akan falalan alwala, aka ba shi labari a lokacin Shu'uba wato yana kokonto akan wannan hadisin, sai da yi tafiyan watanni ya je nan garin a ce masa ai gari kaza ne aka bani labari, ya je nan garin a ce ai gari kaza ne aka bani labari. Shubuwa he da ya fita a hayyacinsa, ya gashin kansa ya sauka, gemunsa ya zama ya yi fitu-fitu a sahara, tafiyan watanni akan ya gano wannan ingancin hadisi ɗaya. Bayan ya karisa gurin wanda ya je gurinsa na ƙarshe, gurin malamin, ya ce ai ba zan baka labarin wannan hadisin ba sai ka shiga ka yi wanka, ka canja suturanka, wannan dogon gashin kankan ka gyaggyara shi, ka gyara jikinka, in baka wannan hadisi. Shuba ya yi wanka, ya yanke gashin kansa, ya shirya, ya zo ya same shi. Sai wannan malamin yake cewa ai Shahr ibn Haushab shi ya bani labarin wannan hadisin. A lokacin Shu'ba ya gane ashe hadisi ne bai inganta ba. A cikin ɗalibansa ya ce hadal isnadu sa'ada, ya ce thumma nazala dammiru alaihi la asala lahu. Ya ce ku yi watsi da shi, bai da asali. Na sha wahala, na sha kuɗa, na zaga garurruka, na bi sahara akan wannan hadisi kulli ɗaya. Yanzu dan Allah wanda ya san waɗannan aikin da suke yi zai ci shinkafansa da wake, yana zaune a ƙarƙashin banka yana zagin su, yana tsine musu albarka? Zai haka? Haka nan kisan Mu'ammil bin Isma'il, shi ma hadisi kwalli ɗaya ne ya ringa zagawa, ya je wannan garin a ce ka je Abadan, ya je gari kaza a ce ka je kaza. Ƙarshe yana zuwa wani gari aka ce masa ai wancan gidan akwai wani shehin ɗarika a gidan, shi ya ba mu labarin hadisi. Yana zuwa gurin wannan shehin ɗarika yake cewa ai wannan hadisin na kirkire shi ne don in zabarar da mutane akan karatun Alkur'ani. Mutane suna sanya, suna wasa da karatun Qur'ani, sai na zabura dan wato in karantar da su akan Qur'ani. Da irin waɗannan malaman da suka haɗa mana hadisin da guminsu, amma kuma ka zo don rashin albarka, jahili, kana zaune ka ce wai ka inganta, to ai dole ka ƙwaryata. Dama ba mu san wannan antivirus ɗin ba ne a cikin kwakwalwanka, ai dole ka karyata hadisi. In dai irin yin da kake nan, kana zaune a falon ka, ka ci shinkafa da wake ka koshi, ka ce ai na inganta, wallahi da haka su Bukhari suka yi damu ma mun rusa Bukhari. Amma wahalan da talikan nan suka sha, iya rayuwansu suka kare gurin yawo garurruka, su je nan garin, su je nan garin.
Akwai malaman da ma idan suka ji a gurin su ba sa karɓa, sai sun ƙara komawa sun ji a gurin waninsa. Shi yasa wani hadisin zaka samu ya ji shi a gurin malami wane, ya ƙara komawa ya ji shi a gurin malami wane, ya ƙara komawa ya ji shi a gurin malami wane, kafin ya rubuta shi a littafinsa. To amma Yahaya Masussuka yana zaune a falon sai ce shi ma ya inganta. Wasu ya kawo dalili akan cewa wai a duk wa'annan hadisan, bari dai mu dan ƙara sauraren shi.
A ce wannan hadisin naka ne kai kawai ko ba kai ba ne? Sahabbai ma sun kare, ba su ake kai ma ba a ce wannan hadisin da gaske ne daga annabi yake. Su ma lokacin da aka kirkiri wannan rubutun hadisin babu. Haka tabi'ai ma sun kare.
Yake cewa wai tabiya da hadisan da aka rubuta su ba gurin annabi aka kai aka ce annabi shin wannan hadisin ka ba ne, wai ba gurin shi aka kai ba, wai kuma ba gurin sahabbai aka kai ba aka ce wa'annan na annabi ne. Wai saboda da lokacin hadisan, lokacin da sabban suke nan ba ma hadisan ba a rubuta su ba. To a cikin wannan maganar da ya faɗa akwai maganganu na jahilci da duhun kai guda biyu, wanda shi yasa wannan duhun kan da jahilcin shi yasa yake karyata hadisai. Magana na farko na duhun kai na cewa wai ba a rubuta hadisan ba a lokacin su, wannan jahilci ne irin nashi. Wa ya ga maka ba a rubuta hadisai a lokacin sahabbai ba? Wa ya gaya ma? Kaga wannan jahilci ne irin naka. Lallai an rubuta hadisai a lokacin annabin Allah. Akwai sahabbai da suke da wato sahifa, sahaif wato nasu, kaman Ibnu Amr yana da sahifa as-sadiqa, hadisan annabi ne a ciki. Kaman Abubakar Siddiq yana da takaddansa da ya rubuta hadisan annabin Allah, musamman abin da ya shafi zakka, yana cikin Bukhari. Ali bin Abi Talib yana da sahifa tashi, wato hadisai abubuwa da suka shafi wato hadisan annabin Allah. Kai Anas Malik akwai maktaba a gidansa, labarari. Kaga zancen ka ce ba a rubuta hadisi ba, wannan jahilci ne irin naka. Hadisai kuma da duk suka zo suka hana rubuta hadisi ba su inganta ba sai guda ɗaya. Duk wani hadisi da kaga an ce annabi ya hana rubuta hadisi, to wanke ka wanke hannu ka kan sai guda ɗaya, hadisin Abi Sa'id al-Khudri yake cikin Muslim. Me hadisi yake cewa? Maza ce man kataba anni ghayra al-Qur'ani falyamhahu. Annabi Allah yake cewa duk wanda ya rubuta wani abu a guri na ba Qur'ani ba to ya goge shi. In dai ka rubuta ba to ka goge shi. Wannan hadisin shine inganta. Me malamai suka ce a gurin akai? Manyan jihadizan malaman musulunci wanda suka musu shekara 1000 da ɗoriya, me suka ce game da wannan hadisin? Suka ce ga annabi a hadisin ya hana rubutu, kuma an samu rubutun, sahabbai sun rubuta. Wani gurin ma annabi Allah shi ya ce a rubuta, kamar yanzu Abu Shahid ma ya ce uktubu li Abi Shahid, ce ku rubuta wannan maganganun Abu Shahid. Sai suka ce annabin Allah a wannan lokacin ya hana a yi rubutu ne saboda da dalilai kamar haka. Na farko, akwai waɗanda suke haɗa hadisai da Qur'ani, suna haɗa Qur'ani da hadisi, sai manzo Allah ya hana su akan cewa kar mutum ya haɗa hadisi da Alƙur'ani. Magana ta biyu, wasu malamai suka ce a'a, manzo Allah ya hana su ne rubuta kada zamanto suna itimadi akan rubutu, su zamanto wato suna itimadi akan hadda, akan riƙewa, ba wasu rubuta ba. Da sauran maganganu da malamai suka faɗa. Da haka zancen cewa ba rubuta hadisi ba, wannan jahilci ne irin naka. Zance na biyu da kai cewa wai ai akai annabin Allah a ce hadisin, to in banda kai jahili ne, yanzu annabin Allah maganganun sa fa wanda sahabbai suka riƙe su ne suka karantar da almajiransu tabi'ai. Idan matsala ta ce annabi ya ce kaza da kaza, sai annabin Allah shine mai bayani akan alqur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Annabi Allah shine ke bayanin alqur'ani wa mutane. To wannan bayanan sunan ɗaliban su wannan sabon sai su ce ai annabi ko ya ce kaza a guri kaza. Wannan tabi'an sai su rubuta. Wannan tabi'an suka karantar da almajiransu atba'u tabi'ina, su ma wannan atba'u suka karantar da ɗalibansu, haka haka har aka zo gurin su Bukhari, aka haɗa su, ya zamanto an sam wanda da asali wa'annan riwayat ɗin ma a guri ɗaya suke a rubuce, da fiqh da hadisin da tarihi da sira duk a guri ɗaya suke a rubuce. Daga baya ne malamai suka rarraba su. Wanda shi kanshi alqur'anin da kuke ta zance a kansa, annabin Allah ya mutu baya guri ɗaya. Yin da Bukhari ba a haɗa shi a lokacin ba, ba a samu Bukhari ba, ba a samu Muwatta Imam Malik, Muslim Imam Ahmad, Muslim, haka Qur'ani ma lokacin ba a haɗe yake ba, sahabbai ne suka haɗa. Yanzu kai mun tambaye ka irin jahilci irin naka, yanzu shi alqur'anin nan a ina ne aka ce sahabbai su haɗa su? Kana da wata aya? Su sannan su wani sahabbai ne suka haɗa su? Wasu sahabbai ne suka haɗa su? Ai Qur'anin dai ya ce an saukar da shi mufarraqan, an saukar da shi wato daban-daban. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة التي كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Kafirai suka ce me yasa ba a saukar da Qur'ani sukum da guda ba lokaci guda? Sai Allah ce kamar haka don mu tabbatar da shi akan kirjinka. Da Qur'ani ya sauka kaɗan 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 kaɗan. Masu suka kawo mana su waye suka haɗa wannan Alƙur'ani? Gaya mana su. Ai dai Qur'ani ya faɗa akan cewa ya sauka mene? Ya sauka mutafarriqan, wato ya sauka a rarrabe, an saukar da shi a rarrabe. To kawo mana wasu sahabbai ne suka haɗa wannan Qur'ani. Shi yasa idan kana neman aqida ta molanka, ta duhun kai, ta jahilci, babu aqida irin ta yan tasiri. Aqida ce ta ƙauyanci, ta rafkananci, ta hauka. Wannan Qur'anin da kake tutiya da shi a haɗa ka a gurinka, annabin Allah ya mutu ya bar duniya, Qur'anin nan baya haɗa haka. To su waye suka haɗa? Tunda irin jahilcin ku babu Abubakar, ba Umar, ba Uthman, ba Ali, duk sabon nan babu su, tunda Qur'ani bai ambace su ba. To su waye suka haɗa? Aljanu ne suka sako suka haɗa. Aljanu ne suka so suka haɗa. To wannan shi zai nuna maka duhun kansu. Da haka wato annabin Allah ai almajiransa ne da suka karantar da almajiransu, almajiran su ne suka rubuta waɗannan abin nan. Manganu ne wanda suna nan a rubuce, amma sai dai ba a guri ɗaya ba. Sai Imam Bukhari aikin da suka yi shine zagawa gurin malaman duniya. Wasu sun haɗu da almajiran sahabbai, wasu sun haɗu da almajiran almajiran sahabbai. Wanda irin su Imam Malik kan su kan dama suna kurkusa da sahabban. Irin su Ahmad bin Hanbal suna kurkusa da tabi'an. Irin su Imam Shafi suna kurkusa da tabi'an. Irin su Layth bin Sa'd al-Misri, irin wato su Shu'bah bin al-Hajjaj, irin su Imam Zuhri, irin su Ata bin Abi Rabah, irin su Sa'id bin al-Musayyib, Sa'id bin Jubair. Wa'annan su suna kusa tabi'ai ne da yawa a cikin su, wasu kuma sun ji daga bakin tabi'an. To wa'annan fa su ne malaman malaman su Bukhari, su ne malaman malaman su Bukhari. To amma sabila da jahilci, wai ai ba a kai wa annabi an ce yanzu kai ba jaki ba ne, annabin Allah wato hadisansa ba za su zama hadisai ba sai an rubuta su an kai gaban shi, maganganunsa ba za su zama abin da za a ba da sai an rubuta su an ce gashi annabi kai ka faɗa. Yanzu abin da Nana Aisha ta ji annabi ya faɗa a cikin gidansa, eh ta rubuta su a fefa ta ce yanzu wannan annabi maganganunka ne. Yanzu abin da ya zauna a cikin majalisinsa sabuwar ta suka ji, sai sun rubuta sun je su ce annabi wannan maganganunka ne, haba masussuka. Wala wannan jahilcin kan da duhun kankan da ƙauyancin kai ya cutar da kai, kuma kana cutar da al'umman musulmai, musamman masu da'awa wa kiristoci. Ka zamo yanzu masdari, kai ne marji'i wa kiristoci. Fastoci yanzu maganganunka suke ɗiba, suke yaƙan waɗanda suke zuwa suke musuluntar da su. Kai baka shiga jeji ka yi da'awa ba, baka yi kira zuwa ga musulunci ba, amma na waɗanda suke ƙoƙari kana taimakon abokan gabanmu da subuhohi suna ɓata addinin musulunci. Da haka wannan magana da ya faɗa jahilci ce, cewa wai annabi baya nan ballantana a ce a kai masa an yi kaza kaza, wannan jahilci ne, jahilci ne. Manganin annabin Allah na Aisha maganar ta ji, wanda wata maganar ma fa bayan annabi ya rasu ne da shekaru, in wani abu ya faru sai a ce aiko annabi ya ce kaza, sai a ce annabi ya ce kaza, sai a ce annabi ya haka fa da haka fa aka ringa taro waɗannan hadisan. Amma sabila da jahilci, mu ci gaba da sauraron shi, za mu mishi gaba gangaba insha Allah.
To ni Yahaya Masussuka na inganta wannan hadisin yau, tunda dama malamai ne ke inganta.
Wai ya ce shi Yahaya Masussuka inganta wannan hadisin. To in dai irin wannan tunanin kan ne, dole ka karyata hadisi. Ka ci shinkafanka da wake, ka ci dan wakenka, ka sha babban gari da gilashi, ka zo ka ce ka inganta, ai dole ka karyata hadisi. Irin wannan molan kan shi yake cikin kwakwalwanka, to dole ka karyata, dole ka karyata. Kai wallahi ko Qur'ani ne ka masa wannan usulubi ka karyata. Yanzu misali ina zaune haka kawai sai in ce ai qira'a kaza na inganta ta, kawai sai in ɗauko ta qira'a na Qur'ani da aka jiyo ta sai in ce ai na inganta ta. Idan da haka ake yi, dan Allah ba za a yi watsi da kirarun Alqur'ani har Qur'ani sai ka karyata. Ina zaune kawai sai in ce ai akwai qira'a kaza na inganta ta, qira'a kaza na inganta ta. Wallahi tallahi Qur'ani ma sai ka karyata ta, sai ka karyata shi. Ce rafi'ad darajati maimakon rafi'ud darajati bi raf'a, ce ai akwai qira'a rafi'ad darajati, ni ɗin nan na inganta ta. Sai jama'a suka ji ni ne na inganta maganan daga aljihu na ta fito, to sai an jahiltar da ni, sai an yi watsi da Qur'ani. Amma misali na ce maka wane ne ya ji, wane ne ya ji, ni ma daga bakin wane na ji har a karasa bakin annabi, tacaccen hankali zai iya karyatawa? Wanda shi wannan Qur'anin ya zo mana ne ta hanyar riwaya, ta hanyar riwaya. Mu karasa sauraren shi.
To ni Yahaya Masussuka na wannan rubutun hadisin babu su. Haka tabi'ai ma sun kare.
Kenan malamai su ne suke shiru su ce to wannan hadisi kawai ya kamata a inganta.
To ka ji fa irin tunanin sa aka hadisi annabin Allah. Wai malamai su suke shiru su ce to wannan hadisin an inganta shi. Wai malamai su ne suke shiru. Yanzu dan Allah kana da irin wannan dattin ƙwaƙwalwa, ba dole ka karanta hadisi annabin Allah ba. Wai malamai su suke zama su yi shiru sai su ce ai wannan hadisin an inganta shi. Shi a jahilcin sa ya zata haka ake inganta hadisi. Alhalin ba haka ba ne masussuka. Malaman mu irin diddigin da suka bi dan kada yi wa annabi ƙarya. Irin diddigin da suka bi, in dai mutum ba tsinanne ba ne, wallahi summa billahi ba za ka kai yaki abin da suka yi ba. To shi ya zata kawai malamai sun yi shiru ne sun zauna. Mu je da ra'ayin shi akan tara hadisi annabin Allah. Da Allah mu ƙara saurarai.
Malamai su ne suke shiru su ce to wannan hadisi kawai ya kamata a inganta shi.
Wai malamai su suke shiru sai su ce wannan hadisin ya kamata a inganta shi. To dan Allah kana da irin wannan kwakwalwanka ba dole kai faɗa da yasan annabi ba. Wai malamai ne suke shiru. Wallahi tallahi ba haka ba ne. Wannan madaran jahilci ne. A irin wannan jahilcinsa shi yanzu bai san duk wani hadisi da Bukhari ya rawaito sai da ya ambata maka a bakin malaminsa da ya ce. Sannan wannan malamin Bukharin sai da ya ambata maka a bakin malaminsa, malamin malamin Bukhari sai da ya ambata maka a bakin malaminsa da ya ji, malamin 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 Bukhari sai da ya ambata maka a bakin malaminsa da ya ji. Sannan duk wa'annan mazajen Bukharin da ya ce ya ji da kaza, ya ji da kaza, idan Bukhari isnadinsa ya kai mutum 10, misali ya ji daga bakin malaminsa, shi ma ya ji a malaminsa, ya ji har mutum 10 kafin a karasa annabi. Kowane mutum ɗaya idan ka je, kowane mutum ɗaya idan ka je, sai ka ga tarihinsa a gurin malamin hadisi. Malamin Bukhari za a ga tarihinsa a cikin littafai birjik. Akwai malaman da su zallan waɗanda ake riwaya a gurin suka yi rubutu a kansu. Misali a ce wannan waye sunan shi, meye garinsa, meye sana'ansa, su waye malamansa, su waye ɗalibansa, me masu yabo da fallasa suka ce akai. Shi bai san wannan ilimi ba. A cikin ilmin hadisi akwai ilimin da ake ce masa aljarh wa ta'dil, ilmul jarh wa ta'dil. Shi wannan ilmul jarh wa ta'dil kawai wasu gungun malamai ne wanda su harkan su ne hadisi ya zama jinin su, ya narke a jinin su. Da haka su suke duba idan aka ce wani ya ruwa sai su je su duba waye shi, waye malamansa, a ina yayi karatu, ya haddansa take, ya amanansa take, ya zo su maka bayani su ba da yabo ko kuma suka a kan shi. Akwai malaman da zallan aikin da suka yi kenan. In ka je akwai littafai an rubuta su sama da haka. Kaga an kawo maka rawi da sunansa, da sunan babansa, da sunan anguwansa, da sunan 'ya'yansa, da sana'ansa, da malamansa, da gurin da garurrukan da ya zazzaga ya nemi ilimi, da kuma me yake, ya haddansa take, ya amanansa take da aka yi mu'amala da shi. Duka gashi nan an rubuta maka. Idan ka ɗauki Kamal na Imamul Mizzi, wanda Imam Mizzi ya mutu, Abdul Ghani al-Maqdisi, wanda Imam Abdul Ghani al-Maqdisi ya mutu kusan 600 daidai, shi ne wannan aikin 600 daidai. Kaka a wannan lokacin ya fi mu jin kanshin wannan lokacin annabi. Shi zallan waɗanda suka yi ruwaya a cikin Bukhari da Muslim ya tara. Malamai yan baya suka zo suka ce ai akwai wanda sun yi ruwaya ai a kutubu sita, afwan, rijal kutubu sita, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, ya kawo maka bayanin duk wanda suka yi ruwaya a gurin su, kowa da sunansa da yaban malamai akan shi. Sai malamai suka zo yan baya irin su Zahabi suka ce to ai irin su Mizzi suka ce to ai akwai malaman da su wato malaman da sun fitar, Bukhari da Muslim sun fitar musu, ashabul kutubu sita sun fitar musu, amma ba a cikin kutubu sita ba. Kamar misali Tirmidhi yana da Shama'il, Nasa'i yana da Al'amalul Yawmi wa Laila, kamar Bukhari yana da Al-Adabul Mufrad da sauran abin nan, sauran malaman abin nan, ya suka kara masa. Shine Imamul Mizzi yayi Tahzibul Kamal, ya kara masa kusan rijal mutum 1000 kusan da 500 ya kara wanda shi bai ambata ba. Wannan littafi aka samu malamai suka ringa masa aiki. Zahabi akan wannan littafin littafi uku yayi, irin su Tazhibut Tahzib, menene Tahzibut Tahzib, kusan littafi uku yayi. Ibnu Kasir yayi rubutu akai, yayi somarin sa, Mughlatai yayi somarin sa, Ibnu Hajar yayi somarin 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 sa, ƙarshe maka Taqribut Tahzib. Hakan ka zo sauran malaman hadisi irin su wato Ibnu Kathir, za ga su ma sun yi rubutu a wannan ɓangaren, irin su Imamul As-Safadi Al-Wafi bil Wafayat, duka ga su nan littafai jingim wanda duk wani mai riwaya in dai akwai riwayansa a littafi akwai maganar malamai a kai shi.
To amma wannan jahili bai sani ba, bai san bai sani ba. Ya ci shinkafa da wakensa a ƙarƙashin fanka, ya sa tabarau yana ƙaryatawa. Allah ya raba mu da jahilci.
Ba annabi ake kai ma ba a ce bi ba ka ga naka ne ko ba naka ba ne, don ya rasu lokacin. Abinda sai Imam Bukhari suka kenan da Muslim. To ni ha musu ka wannan hadisin da suka ce ƙarya ne, ni na inganta shi yau.
Wai wannan hadisin da su malamai suka ce ƙarya ne, wai shi yau ya inganta shi. To inda haka ake abin, ai da an abin nan da dole ka ƙaryata. Yanzu da irin yin da kake inganta hadisi, mu ma haka muke zama, dole mu ta ƙaryata hadisan annabin Allah. Amma ba da irin wannan jahilcin ake abin nan musu suka. Ba irin wannan jahilcin ba ne.
Yau 14 ga watan 10 shekara 2025, wannan hadisin na cikin Musnad wanda aka ce shi hadisin cewa duk hadisin da aka kawo to a zuwa auna shi da Qur'ani. In yayi daidai da abin da ke cikin Qur'ani to shi kenan wannan hadisi ya inganta. In kuma bai yi daidai da abin da ke cikin Qur'ani ba to bai inganta ba. To in dai maganar inganci ne wannan hadisin, tunda ya ce a auna da Alqur'ani, ni na inganta shi daga
Ya faɗi date, to ni ma bari in faɗi date. Yau muna 22 ga watan 10 miladiya 2025. Wannan maganar da kai jahilci ne masussuka. Ina tabbatarwa a yau ɗin nan maganar da kai nan jahilci ce. Wai hadisi ne wanda yana cikin Musnad Imam Ahmad, akwai malaman da sun raunana shi akan cewa ka bijirar da hadisi wa Alqur'ani mai girma, idan ya saba wa Qur'ani kai watsi da shi. Abin da bai gane ba shi a matsayinsa na jahili, wannan aikin duka malaman sunna wato sun yi shi tuntuni. Akwai abin da suke ce masa maqayisu naqdi mutuni sunna, ma'aunai da ake auna wato matanin hadisan annabin Allah. Hadisi ya zo ga annabin Allah, da me za mu auna shi mu gane ya inganta ko bai inganta ba? Akwai na farko shine Alkur'ani mai girma. Idan aka bijirar da hadisi aka ga ya saba Alkur'ani, na cikin alama ta raunin hadisi. To duk wani hadisi da ya inganta a duniyan nan, babu wani hadisi da ya ci karo a Qur'ani mai girma. In kuma akwai, kawo, za mu nuna maka ba ci karo da Qur'ani mai girma ba, jahilcin ka ne yasa baka gane. Akwai hadisai waɗanda malamai suke ga kaman sun ci karo da Qur'ani mai girma kuma sun ajiye shi. Amma wannan nadir wan nadiru la yuqas. Abu ne mai wahalan ga sai ka samu wani hadisi wai malamai su ce ya ci karo da Qur'ani mai girma wanda ya inganta. Amma an samu wasu ya kaɗan. Yanzu kamar wani hadisi da ke cikin Sahih Muslim. Hadisin ya nuna an halicci duniya a cikin kwana kusan 7. Tsarin yin da ya kawo tsarin halittar kusan kamar kwana 7 ne. Alhalin kuma Qur'ani na cewa walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub. Allah ya nuna an halicci sammai da kasai da abin a cikin kwana 6. To shi kuma wannan hadisin a lissafin sa yana cikin Muslim kaman kwana 7 ne. Sai malamai suka ce wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani, sai suka ajiye shi. Sai suka ajiye wannan hadisin. To irin wannan kaɗan ne wanda Musfir bin Gurmullah ad-Dumaini a littafin shi Maqayisu na Qari Mutuni Sunna ya ambaci wannan. Ya kawo ire-iren waɗannan maqayis na Qur'ani mai girma. Da haka malamai sukan abin nan ɗin Qur'ani hadisi, su abin nan ɗin shi wanda duk malaman mu sun yi wannan aiki. Shi yasa duk wani hadisi da ka ji wai ka karanta shi baka fahimta ba, irin jahilcin ka, irin kwakwalwanka, to koma wurin malamai. Risina gurin malamai zaka je ka fahimci abin nan. Yanzu Qur'ani kawai daga na zo ban fahimci aya ba, na mata mummunan fahimta, ba Allah ba ne ya faɗa. Sai in hukunta wannan ayan da gurguwan fahimta na da jahilci na da rashin fahimta na, sai in hukunta ta da shi. Kaga ba wani wanda zai wannan sai wanda ya kasance ruɗaɗɗe, wanda shaidan ya abin nan ɗinsa. Da haka daga cikin maqais da suke kawo na farko shine Alqur'ani. Hadisin ya saba Qur'ani ajiwa suke, amma ya saba Qur'ani a irin fahimta na ko kuma a irin fahimtanka na rashin fahimta na jahilci, la, fahimta ta ilimi ta jihabiza. To duk wannan hadisin da kake gani kuma akwai wanda a Qur'ani ma akwai irin wannan muhimu ta'arud. Wannan shine malaman tafsir suka ce musu muhimu ta'arud. Ayoyi guda biyu su zo sai su nuna maka ma akwai cin karo tsakaninsu. Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Duk abin da ya same ka mai kyau daga Allah ne, duk abin da ya same ka mai muni daga kanka ne. A ɗan gaba Allah ce kul kullum min indillah, mai kyan da mummunan ya same ka duka daga gurin Allah ne. Yanzu a irin jahilci mutum sai ka zo ka ce ai waɗannan ayoyin suna cin karo da haka ayi watsi da su, ba Allah ba ne faɗa. A'a, sai ka koma gaban jihabiza manyan malamai wanda suka yi nutsuwa ilimi, sai ka ji bayani, sai ga cin karo.
To haka duk wani hadisi a inganta da ya inganta kaje ya ci karo da Qur'ani, tafi gurin malamai. Amma in ka tsaya irin dolancin ka da duhun kanka, to sai ka karyata shi. Wanda wannan ka'idan ka bi Alqur'ani mai girma ma, wato zaka karyata shi. Mu karasa sauran.
Ko ka ki Allah malami ne tunda na haddace Qur'ani. To bai inganta ba. To in dai magana inganci ne wannan hadisin, tunda ya ce a auna da Alqur'ani, ni na inganta.
Da haka Qur'ani mai girma yana cikin, duk da wannan hadisin tabbas akwai makala akan shi. Akwai makala wanda suka ce shi hadisin ma ya saba wa Qur'anin kansa shi wannan hadisin. Amma yanzu ba lokacin da za mu yi dirasa akan shi ba ne. Amma abin da nake son wato nuna in tura shi mai sauraro shine, wato daga cikin ma'aunan da malamai suke auna matanan hadisi akwai sunna, akwai alkitab, akwai sunna. Hadisi ya zo ya zubo ya saba wanda ya fi shi inganci, shi ma wannan hadisi sai a ce wannan shazi ne, sai a ajiye shi. A ɗauko hadisi a auna shi da tarihi, sai a ji ya saba wa tarihi. Yanzu kamar hadisin ne zo a cikin Tirmizi, Ibnu Rawaha, aka cewa Ibnu Rawaha ya zo ranar fatahu Makka, yana karantawa a gaba annabin Allah, yana cewa wato al-yawma nadribukum ala tanzili darban yuhilu al-hama yuzilu al-hama an maqili wa yudhilu al-khalila an khalili. Wa Ibnu Rawaha yana karanta wannan baitin a gaban annabi a ranar fatahu Makka. Sai malamai suke cewa to ai Ibnu Rawaha kuma ya mutu a ghazwatu Mu'ta kafin fatahu Makka. Hadisin ya zo a Bukhari da Muslim, hadisin Ibnu Umar da Anas Ibnu Abbas, akhadha rayata Zaidun fa usiba, wa akhadha Ibnu Rawaha fa usiba, wa akhadha Zaidun fa usiba. Kaga wannan hadisi ya nuna ya mutu a ghazwatu Mu'ta. Ga kuma wannan an ce ya zo gaban Allah ranar manzon Allah ranar Fatahu Makka yana maimaita wannan waƙoƙin. Kaga wannan ya saba wa tarihi. Yana suka ce to wannan alama ce ta raunin hadisi. Wasu ma suka ce a'a, waƙan ta Ibnu Rawaha ne, wani ne zo yake maimaita ta a gaban annabin Allah. To kaga in an yi wannan za a bin nan din shi, za a karɓi hadisin. Da haka duk wani hadisi da ya zo ya saba wa wanda ya fi shi inganci, malamai suna bin. Hadisi da ya zo ya saba wa tarihi suna ajiye shi. Hadisi da ya zamanto ya saba ma hankali, wato ya magana ce wanda ta kasance ba ta da kima. Wani hadisi da ke cewa law kana al-urzu haliman, law kana al-urzu, hadisin dai ma'anar shi ne cewa wai da shinkafa mutum ne da ya kasance mai haƙuri. Kaga wannan magana ce wanda mara kima, magana ce wanda ba hankali a cikin ta. Annabi ba zai faɗi wannan maganan ba. Cewa jirgin annabi Nuhu ya zaga ɗakin Ka'aba, cewa Allah ya halicci wani doki, dokin nan da ya gudu a zufan wannan dokin, wai sai Allah ya halicci kansa, iyazan billah. Kaga wannan magana ce ta zindikanci ire-iren wa'annan. To wannan alamu ne na gane hadisi da abin nan. Da haka duk wani abu da mutum zai zo ya suka na hadisi, idan da ya koma gurin malami wallahi ba zai yi ba. Mu cika da maganar shi ta ƙarshe da ke faɗa.
Hadisi ya inganta. In kuma bai yi daidai da abin da ke cikin Qur'ani ba, to bai inganta ba. To in dai magana inganci ne wannan hadisin, tunda ya ce a auna da Alqur'ani, ni na inganta shi daga yau.
Gaskiya ne.
Tunda malamai da suke inganta, ni ba kuma ko kaki Allah malami ne tunda na haddace Qur'ani.
Wai ce wai malamai ne suke inganta hadisi, wai to shi ma ko kaki Allah shi malami ne tunda ya haddace Alkur'ani mai girma. To malam malam, in dai daga kai malami ne ka haddace Qur'ani mai girma, to ya kamata ka je asibiti ka yi tiyata. Masussuka, ka ɗauki wuka, tunda kai malami ne mai ilimi ne, sai ka ɗauki asibiti ka tafi ka je ka yi tiyata. Ko kuma misali ka je ka wato gurin yan gurin da suka gurin malaman agric, ka je ka ce kai ma ga fahimtanka. Ko kuma ka tafi gurin malamai wanda suka karanta economics ko sociology, ka ce kai ma ga fahimtanka, tunda kai malami ne ka haddace Qur'ani. Eh, ka tafi asibiti ka ɗauki wuka ka je ka yi operation, tunda kai malami ne. Da Allah ka dabbanci da rashin da hauka. Yanzu dan Allah in ka haddace Qur'ani komai ka sani addinin musulunci zaka iya magana kan shi. Kai ka san me ilmul hadis? Malamai nawa ne wanda za ga sun kai kwaloluwa ilimi amma ba sa shiga layin ilmul hadis sabila da ba layin su ba ne. Me yasa za ga wasu malaman zallan fiqh za ka ji suna magana akan shi, ba za ka ji sun shiga layin hadisi ba. Wasu ka ji zallan tafsiri ne, ba sa shiga layin hadisi. Wasu ka ji zallan ilmin lugha ne, wasu ka ji zallan adabi ne, ba sa shiga layin hadisi. Me yasa? Sabila da ba layin su ba ne. Harkan hadisi harka ce sai kana yin ta ne za a saka a layin za ka yi magana kai. Amma ka zo kawai dan ka yanzu dan ka haddace Qur'ani, yanzu yara da muke da su kananu suka haddace Qur'ani, su ma za su iya zuwa su inganta su hasana inda sun haddace Qur'ani. Kai ka san abin da kake irin wannan duhun kwakwalwan fa da jahilcin.
Da tun kukan suka cika kwakwalwansa yake yaƙi da hadisan annabin Allah. Wallahi ba za ka, in baka tuba ba, wallahi ba za ka kyakkyawan ƙarshe ba. Wallahi za ka yi mummunan ƙarshe. Irin ka ba sa cikawa da kyau. Akwai Abu Rayya, Mahmud Abu Rayya, yana da littafi mai suna Adwa'un ala Sunnati Muhammadiyya. Ba irin cin mutuncin da bai yi wasu hadisan annabin Allah ba, ba irin cin mutuncin da bai wasu Abu Hurairah ba. Je ka tambaya yaya ƙarshen shi ta ƙare, ya ƙarshen shi ta ƙare. Shi yasa a cikin baitin da ne na suka Abdul Jabbar yake cewa ra'isal kafi ya jabbir ghawi Abu Jahl za'imun lil fujari yasutu al kadma ma ashat min wazurin wa sabbi ulin nuha bayna al qumari ta'rif ayyuha az-zindiq wa'lam fa qablaka sullatun taqasul Bukhari. Ka sani gabaninka Abdul Jabbar akwai tawaga da suka taba Bukhari, suka ci mutuncin Bukhari. Fa qablaka sullatun taqasul Bukhari khawarij wal rawafid wal qurani wa ahlu ash-sharq ma'a shaykh al-ghumani Abu Rayya kaza Taha al-Husaini kan akhbaru tahta al-bihari عفت ذكراهم بين البرايا ويوم الدين توبيكم بعاري من انتقدوا بعلم قد أنالوا جوابا شافيا عند الخيار كابن الحجر والذهبي ومزي وألباني هم أهل القرار. Wato kaman khawarijawa sun taba hadisa annabin Allah, ina labarin sake? Rafidawa sun taba hadisa annabin Allah, ina labarin sake? Alqur'aniyuna ire-iren ku magabatan ku wanda aka same su sun taba, ina labarin sake? Mustashriqun wanda su ba su ma yadda da Allah ba sun taba hadisai, ina labarin sake? Irin su wato Ba Husaini, irin su Abu Riya, afat zikrahum bainal baraya, labarin su ya shuɗe a ban ƙasa. Wa yawmad dini tawbikum bi'ari afat zikrahum bainal bara wa yawmad, ranar tashin kiyama akwai kunyatarwa da Allah zai musu. Kan akhbaruhum tatal bihari, kai ka ce labarun su yana ƙarƙashin teku ne. Allah yanzu uban gidan ku Buba Marwa, yau akwai wanda yake san mai tatsi ne? Kaga kwanan nan fa aka yi shi, shekaru ne yan kaɗan aka yi mai tatsi ne, amma wanda ya san shi in ya ambace sai dai ya tsine masa albarka. Kai yin da zaka san lamarin Bukhari, ka ɗauki aikin da ya fi ƙarfinka. Bukhari fa ya mutu hijira na shekara 200 ne da 52, 252. Yau hijira tana shekara 1447. Yau mutuwan Bukhari sama da 1200, amma kullum sai an ambace shi, sai an karanta hadisansa. Amma ka duba malamin ka Buba Marwa, kwana kwanan nan fa aka yi shi a Najeriya, amma har Allah ya toni rami ya bisne shi. To na rantse da Allah, kai ma an baka tuba haka za ka tafi. Kuma zancen wai kai za ka yi turu sunna annabin Allah, wallahi ka yi kaɗan. Wayar yana cewa wai ko ritaya ko menene, ai sai dai in ba mu nan. Ai na maka imani da Allah, idan muna nan ire-iren ka kan wallahi ba sai su bata sunna annabin Allah. Kuma abin da za mu maka albishir kai da abin da baka gane ba shine, kai yanzu ka san ƙananan yara ne suke hadda Bukhari da Muslim. Ka hauka lalle zaka ji ba kana hauka. Yanzu ƙananan yara, yanzu markazin sunna ta haddatar da sunna da take Afirka, waɗanda suka haddace wa'annan littafai Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Darimi, Musnad al-Imam Ahmad, Musnad Bazzar, Musnad Ishaq, Musnad Abi Ya'la, Zawaid Sahih Ibn Hibban, Sahih Ibn Khuzaimah, Mustadrak al-Hakim, Al-Mu'jam al-Kabir, Al-Mu'jam al-Awsat, Al-Mu'jam al-Saghir. Wallahi waɗanda suka haddace a nan Najeriya akwai ɗalibai da sun fi 200. Wa'annan littafan da na lissafo maka. Da aka ga lallai aiki ya abin nan ɗinka. Yanzu ba wannan a karanta su ba ne, haddan su ake yi Fatiha. Haddan su ake yin da ake haddace Fatiha, kaga ɗan tsaburburin yaro ya haddace Bukhari da Muslim. Ta hadisin da ka nema zai kawo maka su. Yanzu ire-iren wa'annan muna da su bila adadin a Najeriya. Bar Nijar, Nijar akwai su bila adadin. Je ka Burkina, nan ina maka gar Afirkiya, West Africa. Je ka irin su Mali, tafi irin su Guinea Conakry, duk akwai huffazul wahayini wanda kawai zallan hadisi, balantana kuma ka zo mamlaka. Nan kan ka zo ka isa su zatul munta. Da haka dolancin ka kake da haukanka. Da haka nan ka haddace Alqur'ani ba shi yake ahala ka ce ka zama malami zaka zo ka inganta ko ka abin nan ba, haka ba ne. Idan da misali duk wanda ya tattace Qur'ani zai zo ce wannan hadisin sahihi ne ko da'ifi, inda haka ne, a to ada bayan da za a je, ai da abun ya koma hayaniya, ya koma fauda. Aikin sai aikinka. Idan malami ya gawurta yana yin hidima ma hadisi, wallahi daga ya ji kanshin magana annabi yakan ce wannan magana ce ta annabi. Daga ya ji magana zai ce wannan magana ce ta annabi.
Duk malamin da ya gawurta yakan gane maganar annabi daga zallan an faɗi ta. Yanzu misali, bari mu karanta wata magana ta wato Ibn al-Qayyim a cikin wannan littafi na wato Al-Manarul Munif, Al-Manaru Al-Munif fi sahihi wa da'if na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub bin Sa'ad Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda ɗalibi ne na Ibn Taymiyyah, ya mutu 751. A cikin wannan littafin shi na Al-Manarul Munif, Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kanshi, Allah ya ramshe shi, an tambaye shi, bari mu karanta tambayan sai mu ji ansan da ya bayar. Yace wasu iltu, an tambaye ni, hal yumkinu ma'rifatu al-hadith al-mawdu'i, shin za a iya gane hadisi na ƙarya gura gurbi bidabitin, da wata ka'ida da wata doka, min ghairi an yunzara fi sanadihi, ba tare da an yi duba a sanadin hadisin shi ba? Kawai misali mutum yana jin hadisi ya ce wannan annabi ne ya faɗa. Wallahi ba aikin hadisi annabi ka abin nan ba, ko malaminka ne da kake tare da shi yau da gobe aka ce ya faɗi magana, in dai ka zauna ka lazimce shi za ka gane maganar shi ba maganar shi ba. Ni yanzu maganar Dr. Idris ina gane, ina aka za ka ce min Dr. Idris ya ce kaza, zan ce ya faɗa ko ban ji ba, yana da na san irin kalan maganar sa ne. Ina aka zo cewa ya ce maka, zan ce bai faɗa ba, saboda na san ba irin kalan maganar sa ba ne. Akwai maganar da ni ina zauna ka zaka ce min dakta ya faɗa, ko bincike ba ne zan ce bai faɗa ba, waya na san ba irin maganar shi ba ne. Akwai maganar da aka ce min ya faɗa, ko ban zan ce ya faɗa. To haka nan malamai da suka yi ta'ammuki gurin bibiyan hadisan annabin Allah sukan ji hadisin annabi sa. To shine Ibn Qayyim ake ce masa, shin malami yakan iya gano hadisi ingancinsa akan cewa bai inganta ba da wata ka'ida da wata doka ba tare da ma ya kalli sanadi ba? Mala ce fa hadha su'alun azimul qadri. Ibn Qayyim ya ce lalle wannan tambaya ce mai girman gaske. Wa inna ma ya'lamu dhalika man tadalla'a fi ma'rifati sunan sahiha. Lalle wanda zai san haka, wanda ya kutsa yayi zurfi yayi nutso a cikin sanin ingantacciyar sunna. Duk malami da ya tsunduma ya narke ya narke a cikin hadisan annabin Allah ingantattu, yana jin maganan da bata inganta ba zai ce wannan ba annabi ba ne ya faɗa. Ya riƙe salon maganan annabin Allah. Mun sha buga magana da wannan shakarabi, Allah ya ji kansa. Magana ne aka kawo masa ya ce ba annabi ba ne ya faɗa. Me yasa? Saboda da wannan larabcin da aka yi amfani da shi ma babu a wancan lokacin, larabci ne na zamani, kuma aka duba ga hadisi ne bai inganta ba, mawdu'i ne. To wanda ya zurfi a cikin wannan yana iya gane abin nan hadisi ko da bai duba abin nan ba. Yace wa ikhtalafat bi lahmihi wa dammihi wa sara lahu fiha malakatun, wato wanda sunna ta cakuɗe da namansa da jininsa ya zamanto wato wa sara lahu fiha malakatun, wato ya zamanto yana da wata sifa ɗan fararriya da wannan hadisin. Wa sara lahu ikhtisasun shadidun bi ma'rifati sunan wal athar, sannan ya zamanto yana da keɓanta mai tsanani ta hanyar sanin sunnoni da athar na annabin Allah, wa ma'rifati sirati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, da sanin tarihin annabin Allah, wa hadi da shiriyansa, fi ma ya amuru bihi wa yanha anhu, cikin abin da annabi ke umarni da hani, wa yukhbiru anhu, da ke ba sannan yake ba da labari, wa yad'u ilai, da abin da ke kira kan shi, wa yuhibbu, da abin da annabi yake so, wa yakrahu, da wanda yake ki, wa yushri'uhu lil ummati, da abin da ke sharanta shi wal umma, bi haythu ka'annahu mukhalid rasul kawahid min asabi, ta hanyar da ya cakuɗu da annabin Allah, maganganun annabin Allah kai ka ce ɗaya ne daga cikin sahabbansa. To irin wannan malaman su ne daga sun ji hadisi za su iya ce maka wannan hadisin annabi ne ya faɗa. So yana da hadisi ya zama ruwan, ya zama jinin jikinsu. Amma matsiyaci fasiki da kai kullum ƙoƙari kake yi kana faɗa da hadisan, ƙoƙari kake ka gano aibu a cikin su waɗannan hadisan, kai ne zaka zo kawai ka ce ka inganta hadisi? Kai ba kullum aibu kake nema a wannan hadisan. Yanzu hadisai miliyoyi da suka faɗi falalan Alkur'ani, suka faɗi falalan annabi, sifofin annabi na halitta, girmansa, kyautansa, baiwansa, sauƙinsa, afuwansa, yafiyansa, duk ba ruwansa da wannan hadisi. Hadisai da suka kwadaita akan sadaka, hadisai da suka kwadaitar akan zakka, akan sallah, akan hajji, duk ba ruwansa da waɗannan hadisan. Hadisai da suka ce a zauna lafiya da makwabta, a yi biyayya wa iyaye, a taimaka wa waɗanda ba su da ƙarfi, ba ruwansa. Hadisai da ke kyawawan halayya suka tsoratar akan, ba ruwansa. Inda ka san ƙuda baya sauka sai akan najasa, baya sauka sai akan najasa.
Shi dai kawai ya ga mene, ya ga wata illa ya fito ya zaki. Da har yanzu hadisan da ke cewa kaza kaza ya rusa hadisan da su, har yanzu hadisai ba su kai 100 ba, wanda irin dolancinsa ne da duhun kansa yake yaƙin hadisan nan da su, har yanzu ba su kai 100 ba. Amma sai ya manta yanzu Bukhari yana da hadisai kusan sama da 7,000, Muslim sama da 7,000. Hakan ka je sauran littafin hadisai, in ka haɗa littafan nan akwai littafin da ya taro maka hadisai 30,000 da wani abu, akwai mai 40,000 da wani abu. Amma da yake shi ƙuda ne, baya sauka sai akan najasa, sai a gun da ke ga wato akwai matsala a wurin. Allah ya rufa mana asiri. Da haka wannan manganin san da ya faɗa na jahilci, wala shi yasa suke yake faɗa da hadisi annabin Allah. Mu ba mu san wannan duhun kan kake da shi ba, ba mu sani ba. Idan da mun sani da ba za mu ta shan wahala a kanka ba. Amma babban matsalan kamar yadda na faɗa, wato yana wato ba wa abokan gaban musulunci dama gurin yakan musulunci, musamman fastoci masu bushara, yana ba su dama, yana ba su dama. Amma Allah zai yi maganin ka. Wallahi wallahi in baka tuba ba za ka yi kyakkyawan ƙarshe ba. Wallahi Allah sai ya walakanta ka tun a nan duniya in baka tuba ba. Ba wanda ya taɓa faɗa da hadisan annabin Allah da sunna annabin Allah ya kare lafiya, babu. Ko ma tarihi kamar yadda na faɗa, ko ma irin su Taha Hussein, ko ma irin su Abu Rayya, ko ma ire-iren su, kaga inda Allah ya yi da su. Abu Rayya sai dai zamanto ya samu kwalara ta kama shi, kwalaran da sai da aka ɓoye shi ba a barin wani ya shiga gurinsa. Fari ne balarabe, amma fuskan shi ta koma baƙi ƙirin, idan shi yayi jajazir, yana Abu Huraira, yana kiran Abu Hurairata. Wanda ya shiga ya gansa, ya ba da labari wa wanda ya ba da labari wa ɗalibinsa, ɗalibinsa ya ba da labari wa ɗalibinsa, shine malaminmu, shi kuma ya ba mu labari shine Dr. Baba Ibrahim. Ya ce malaminsu shine ya shiga ya ga Abu Rayya, fuskan shi ta yi baƙi ƙirin, idansu ya yi jajazir, ‘'ya'yan shi ma sun hana shiga gurinsa, yana Abu Huraira. Da haka ya cika, fuskan shi ta yi baƙi ƙirin kaman gawai. Malamin malaminmu ne ya ba su labari, shi ma malaminmu ya ba mu labari da isnadi muttasili. Dr. Baba yana nan a raye, yana Nijar, dan Cameroon ne asalinsa, yana nan a jami'an Nijar. Da haka ba za ka kare lafiya ba, amma dai kai jira, mu ma za mu yi jira. Yau kai jira, za mu yi jira. Mu dai muna maka nasiha, ka ji tsoron Allah, ka gane musulunci kake ƙoƙarin rusawa, ka gane addinin musulunci kake kawo masa cikas, ka gane cewa ba a musulunci sai da sunna, ba za ka taɓa musulunci babu hadisi ba. Allah ya rufa mana asiri. Wannan masoya san annabin ƙaryan matsiyata gashi wai su ne suka zama masa shalta, su da wasu ke ƙoƙarin kare shi. Yanzu kai kana masoyin annabi, me ɓata maganan annabi, me zagin maganan annabi, amma har ka bashi kariya, kuma ka zo ka ce kai masoyin annabi. Anya daga sai ne san annabin kun nan? Wallahi da ƙarya ne, babu san annabi a cikin ku. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mana imanin mu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya shirye wannan mutumin idan mai shiriwa ne, idan ba mai shiriwa ba ne ya kare wannan al'umma ta musulmi daga sharrinsa. Ya Allah, ka fi mu sanin abin da ke ɓoye, idan har mai shiriwa ne wannan mutumin, ya Allah ka shirye shi. Ya Allah, amma mai shiriwa ba ne, ka sako da bala'in ka wa kansa. Allah ka wato ka tatile harcensa, Allah ka toshe tunaninsa, Allah ka toshe kwakwalwansa, Allah birkitar da shi, Allah birkitar da shi, Allah cire masa nutsuwa, Allah cire masa daɗin duniya da lahira. Ya Allah, in masu suka ba mai shiriwa ba ne, ya Allah ka yi maganinsa, Allah ka kare wannan al'umman daga sharrinsa. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.